Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel, tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani, inda muke karanta muku littafin Sabon Al'amari na marubuciya Bilkisa Ibrahim. Ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ya Fahad ya ce, "Ina waɗanda muka damƙa su a hannun kunnan?" Kaira ta ce, "Yaya, bari na kirawo su." Babu daɗewa ta je ta kirawo su, sannan Nur tana ba su labarin al'amarin su Badi da yadda suke musu. Su Badi suka gaida su Ya Fahad su dukansu, sai da suka ƙyasa da matasan samarin nan masu matuƙar kama da juna. Nazi ta ce, "Ina ma a ce ya ce yana so na." Shamsiyya da ke kusa da ita ta ce, "Wanne daga ciki?" Da ido ta nuna Ya Mahmud. Salma ta ce, "Ai guys ɗin dukansu sun haɗu, babu na yarwa a cikinsu. Sai dai wanda kika nuna ya fi aji, da ganinsa zai yi girman kai." Nazi ta ce, "Ai wannan shi ne halin 'yan mazan nan kenan." Ya Fahad ya musu alkhairi kamar yadda ya saba, sannan ya ce su yi sallama, don garin za su bari yanzun nan don gidansu yana da nisa. Shi kam Ya Mahmud tun da ya gaisa bai sake kula inda suke ba kwata-kwata. Nur tana can kusa da shi tana zuba masa surutu, amma iyakarsa murmushi, don ta samu ma yana ɗan kula ta da bata samu ya doke ta ba. Bayan sun gama sallama, Ya Fahad ya ce su shiga mota. Dina ta ce, "Ya Fahad, har da su Anty Nazi da Anty Sadiya za mu tafi, sai mu ajiye su a can wajen Malumfashi." Ya Fahad ya ce, "Ok, babu damuwa, ai wajen za su ishe ku ko? Ko kuma Nur ta dawo kusa da Yaya Fahad tunda ita ce ƙarama." Nur ta ɗan zare ido don tsoro. Yaya Mahmud ya harare ta. "Kina fa ɓata mana lokaci." Jiki a sanyaye ta shiga ta zauna kusa da shi. Duk rabin jikinta ma yana jikinsa. Su ma mota suka shiga, Ya Fahad ya ja suka fice daga gate ɗin su Anty Badi suna ɗaga musu hannu. Tunda suka fice daga cikin makarantar, bakin kowa ya yi gum, musamman ma Nur, don ba ta da damar yin surutu tana kusa da Saraki. Gara ma su Dina suna hira ƙasa-ƙasa suna ɗan yi tare da su Anty Nazi. Nur ta ce, "Yaya Fahad, Allah yunwa nake ji sosai." Yaya Mahmud ya harare ta, "To a cici. Sai ki bari sai mun je wani garin ko?" Yaya Fahad ya yi dariya. "Yaya Mahmud, ka san 'yan boarding kamar almajirai suke. Na san yanzu dole a ƙara mudun abinci a gidan nan, sabida su Autarai sun dawo." Kaira ta ce, "Yaya, Allah ji nake kamar na ci babu." Dariya ya yi sosai Ya Fahad ya ce, "Lallai ku ce ci kuka koyo a school ɗin naku kenan." Allah Allah Ya Fahad, abincin makarantar babu daɗi, tunda muka je mun kasa ci." Dina ta faɗa tana hawaye. "To yanzun nan kuna nufin tunda kuka je ba ku taɓa cin abincin school ɗin ba kuke nufi kenan?" "I wallahi yaya, ba ma ci, kuma ka tambayi Anty Sadiya ka ji." "Tabɗi, to me kuke ci?" "Yo abincin akwatinmu muke ci da kuma kuɗin da kuka ba mu, sai kuma waɗanda su Daddy suka kawo mana da suka zo visiting." Ya Mahmud da tun ɗazu yana jin su bai tanka ba, hasali ma wayarsa yake ta daddannawa yana abinsa. A hankali ya furta, "Lallai yara kuna tare da wahala kuwa." Ya Fahad ya yi dariya ya ce, "Gaskiya kam." Da haka suka iso gidan mutum ɗaya.
Kasancewar safiya ne babu wani abinci mai daɗi, sai dai 'yan kayan kwaɗayi aka sai musu. Daga nan suka ƙara ɗaukar hanya zuwa inda suka nufa. Ya Mahmud ya lura da irin kallon da Nazi take masa, don tun ɗagowarsa da yake yi sai ya ga suna haɗa ido da ita ta madubi. Ai ko ya ƙara tamke fuskar tasa tamau. Sanda suka isa marabar Musawa su Nur ta yi bacci. Yaya Mahmud ya kwanto da ita a jikinsa yana faɗin, raguwar banza har ta yi bacci. Khairat ta ce, yaya ai dole ta yi barci, jiya fa ba ta yi barci ba saboda murnar za ta zo gida. Yaya Mahmud ya ce, za ku iya tun da dai hankali bai gama isar ku ba. A Malumfashi har ƙofar gida suka kai su Anti Nazi, daga nan suka nufi Kaduna. Cikin amincin Allah ƙarfe 12 a nan ta yi musu. Tun kafin Ya Fahad ya gama fakin su Dina suka fice da gudu. Suna ji Yaya Mahmud yana daka musu tsawa amma ba su saurare shi ba ko kaɗan. Yaya Fahad kam dariya suka bashi sosai don dariya kawai yake yi musu. A babban falo suka ci karo da Mama suka cukwikwiye ta suna ihun murna. Cikin farin ciki Mama ta rungume su tana mai jin daɗin ganin su. Saif ya fito da gudu daga ɗakinsa shi ma cikin farin ciki ya rungume su. Daga nan kwa gidan ya ɗauki wani ihu na murna na ganin su. Kowa ka gani yana cikin walwala ganin su 'yan auta sun dawo. Bayan gama murna suka je suka yi wanka cikin ƙananun kayansu da suka saba suka yi kwalliya. Haɗaɗɗen abincin da Mama ta haɗa musu da kanta suka ci suka ƙoshi. Daga nan aka shiga ba su labarin Di Zabuwa. Har Dadi sai da ya sha labari. Ranar kunnen kowa bai huta ba a gidan sai da dare ya yi. Suna ɗakinsu da niyyar kwanciya bacci. Dina ta haɗa yunifom ɗinsu tana ninkewa da suka baza su a kan gado tunda suka dawo suka cire. Ta shinshina kayan Nur ta lumshe idanu. Nur ta bi ta da kallo kallo na mamaki. Ke kuma lafiya kuwa? Ba tare da ta yi magana ba ta miƙa wa Nur kayan saitin hancin nata. Nur ma ta shaƙa ta ce, turaren Yaya Mahmud ne, ina son turaren nan wallahi, amma mun neme sa mun rasa, na rasa inda yake zuwa ya siyo shi. Dina ta ce, gaskiya turaren ya haɗu, ji fa yadda ya tashi daga ƙanshi daga ɗan zaman da kika yi a jikin shi shine yake wannan ƙanshin. Har gashi nan ya maƙale ma a jikin kayan shi. Nur ta yi dariya ta ce, ke ‘yar uwa, ai ni na manta na baki labari ɗazu a cinyar Yaya Mahmud na yi bacci. Dina ta yi dariya, wallahi na gan ku, ni ma na sha mamaki. Yaya Mahmud ɗin da baya bari ka zo ko da kusa da shi, amma shi ne na ga ke kin kwanta a jikinsa. Nur ta yi ‘yar dariya ta lumshe idanu ta ce, ai kin san ni fa ‘yar baiwa ce. Dina ta hau kan gadon tana faɗin, to sannu ‘yar baiwa, ke dai kawai ki ce kin samu dai dama dai kawai kin ɗan kwanta a wajen shi, kuma dan ya ga su Anty Nazi ne. Ke kin ga irin kallon da Anty Nazi take yi wa ya Mahmud? Ina ga fa ta faɗa tarkon so ne. Dariya sosai Nur take yi. Aiko ta ɗauko da zafi, don ko da duka matan duniya za su ƙare ba zai yarda ya aure ta ba. Dina ta ja filo tana kwanciya. ‘Yar uwa, ashe ke ma kin gane dai abin da ni ma nake gani, ta faɗa tana lulluɓa da bargo. Kai Allah mun gode maka, gadon nan kansa shi ma ya san ya yi missing ɗinmu. Kwana da yawa ba mu ɗan yi ‘yar birgima a kansa ba. Dina ta ce, kai Bodin gidan bala'i, jiya iya yanzu muna can ana yi mana ƙunshi ko? Nur ta kalli agogo, haka ne kam, yanzu ko Kairat ta yi bacci? Ƙila ta yi, kin san halinta dai da bacci kamar kasa take. Haka suka yi ta hirarsu har bacci ya ɗauke su. Washe gari da kansu suka haɗa wa gidan breakfast gaba ɗaya. Su mama sun ji daɗi sosai, lallai sun yarda yaransu sun fara hankali kam. Haka rayuwa ta ci gaba da gudu da sauri. Sardauna family suna ta shirin bikin 'yan uwansu maza da mata. Haka ma su Yaya Mahmud ana ta shirin ɗaukar amare. Da haka dai aka shiga shagalin biki. Duk wata bidi'a da za a yi kafin aure ake yin ta, da zarar an ɗaura kuma shi kenan. Biki ya tashi, su Nur ana ta iye-iye, dama an yi musu dukkaninsu an yi musu ɗinki tun kafin su dawo. Ga shi Anty Rukayya da Anty Suhaila su ma sun yi musu ɗinki. Dadi ma ya burge su da nasa ɗinkin, haka ma mama da mami. Kai autaras dai sun fito gari, sun fito gari kam. Yau ne ake yin launching, gurin ya yi matuƙar haɗuwa, dukkan amare da angwayen sun hallara a waje. Kuma kowa ya ba da ma'ana. Kar ku ga yadda Ya Mahmud da Ya Fahad suka yi kyau, abin sai wanda ya gani. Haka ma amaren sun yi kyau. Bilkisu da Ikilima sai sheƙi amare suke yi, yayin da autoci suka fito sai kallo ya koma sama, domin kuwa yaran sun yi kyau sosai. Sun ci adonsu cikin jar doguwar riga ta material, sun naɗe kai da blue ɗin gwaggwaro, sarƙa da 'yan kunnaye da gyale da takalmi duk blue ne. Yaran sun ba da ma'ana don sun ɗau wanka mai tafiyar da kyawu sosai. Su kansu Yaya Mahmud sun burge su, kai kowa ma na wajen duk sun burge shi. Yayin da aka zo fagen rawa kuwa, ai sai kallo ya koma sama, sai suka ware jiki suka fara ba wa jiki haƙƙinsa. Yaran sun iya rawa, kowace irin salon rawa aka saka sun iya. Ai tuni liƙi ya baro kan angwaye da amare ya koma kan su Nur. Mawaƙa kuwa suka shiga koɗa su, ‘yan uwansu sai hotuna da bidiyo suke yi musu. Tuni wani abokin Yaya Mahmud ya ƙyasa da Nur, amma shi ba ɗan dangin familin Sardauna ba ne. Ya zo ne daga Abuja, tare suka yi karatu da Yaya Mahmud a jami'ar Abuja. Hotuna sosai yaran suka yi, yadda suke rawa abin duk ya ɓata wa Yaya Mahmud rai sosai, amma babu damar ya yi magana. Da sun haɗa ido da shi sai ya sakar musu wata harara, ai ko a kwalar rigarsu, tunda sun san ba zai iya dukansu ba a cikin taron jama'a. Shi kam Yaya Fahad da sun haɗa ido sai ya jinjina musu tare da yi musu murmushi. Sun sha rawa kafin daga bisani taro ya tashi. Washe gari kuwa aka yi kamu, nan ma su Nur sun cashe don ma Yaya Mahmud bai je ba. Amma ana gobe ɗaurin aure da aka yi dinner da daddare, suna fara rawa Yaya Mahmud ya kira su. Da har sun ƙi zuwa, sai suka ga ya miƙe da alama wajensu zai zo. Da sauri suka zo, ya galla musu harara, wai ku ba ku da hankali ne? Ku samu waje ku zauna. Haka za ku yi ta rawa kamar wasu mazari? Wallahi duk wadda na sake gani a fili tana rawa a cikinku sai na ci ƙaniyarta. Ku nemi waje ku zauna kamar yadda kuka kowa ya zauna. Nur ta ce, "Yaya muna murna ne fa." Ya sake hararta, to shi kenan, ku ci gaba za ku gane murna a jikinku, marasa kunya, ku ɓace min da gani. Jiki a sanyaye suka shige. Anti Bilkisu ta ce, "Yaya da ka ƙyale su, daga yau ne fa shi kenan." Ya girgiza kai ya ce, ba za ki gane ba ne my Billy. Yanzu haka wani abokina saboda wannan Iya shegen da suka yi ya ga Nur wai yana so na yi masa hanya a wajen Dadi. Ni na ma rasa me zan ce masa saboda ina jin kunyarsa. Na san kuma family ɗinmu ba a ba da aure idan a wajen wani bare ne, sai dai idan Allah ya ƙaddara hakan. Kuma Nur yarinya ce, ba na so ta lalace da soyayya tun yanzu, karatu nake so su yi. Bili ta ce, shi kenan, sai mu yi ta musu addu'a Allah ya zaɓa musu mafi alkhairi. Amin ya Mahmud ya ce, amin ya rabbi. Daga haka taro ya tashi, washe gari aka ɗaura auren Yaya Mahmud da amarensu. Zo ka ga farin ciki a wannan family. To, Yaya Mahmud, Yaya Fahad, Allah ya sanya alherin wannan. Kowa ka kalla yana cikin farin ciki. Da daddare aka kai amare ɗakinsu. Su ma a nan unguwar za su zauna amma daga can sama. Jerin gidajen matasan family ɗin. Ana kai amare kowa ya koma gidajensa domin ya huta. Shi kenan kuma sai wani idan ya taso. Su Nur suna zaune a harabar gidan suna hira ita da Dina. Dama ba su je kai amarya ba. Yaya Mahmud ne ya fito cikin kwalliyar farar shadda. Ya ɗora ta shaddar nan 'yar gaske sai maiƙo take yi. Ɗinkin ma ya amsa sunan shi don ya zauna daidai da tsarin halittarsa. Ya ɗora farin gilas a idanunsa sai zabga ƙamshi turarensa yake yi mai daɗi. Ƙamshi da yake saka ma'abocin turaren ya daki hancin duk wanda ya ji. Nur ta tuntsire da dariya tana kallon Yaya Mahmud. Cikin tuhuma Dina take kallonta. Ke wai lafiyarki kuwa? Cikin dariya Nur ta ce, wallahi Yaya Mahmud ne ya bani dariya. Kina ganin yadda ya kwama wani gilas a idanuwansa? Dina ta juya tana kallon ita ma dariyar ta shiga tana yi. Wallahi kuwa ya yi masa kyau sosai. Abokin Yaya Mahmud da ya ce yana son Nur ya taɓa Yaya Mahmud. Mahmud, ka ga ƙannenka can tun ɗazu da ka fito na ga suna ta kallon ka suna ta dariya. Ko kai ne ka burge su ne ka yi musu kyau? Yaya Mahmud ya ɗago daradaran idanunsa yana kallon su Dina da ke ta dariyarsu. Ya ce, waɗancan yaran da kake ji da gani ba fa mutunci gare su ba, bari ka ga ina zuwa. Ba tare da ya jira amsar da abokin nasa zai ba shi ba. Suna ganin ya nufo su suka shiga gimtse dariyar da suke yi. Yana zuwa suka haɗa baki wajen gaishe shi. Bai amsa musu ba sai ma tambaya da ya jefo musu. Kai, me kuke yi a nan a wajen? Dina ta ce, yaya muna shan iska ne, ciki hayaniya ta yi yawa wallahi. Ya ja ɗan tsaki a ransa ya ce, wai har waɗannan yaran sun san da wata hayaniya. A fili kuma sai ya ce, to kallon me kuke mana kamar wasu baƙinku? Da sauri Nur ta ce, yaya wallahi kwalliyarka ta yi kyau, baka taɓa yin gayu ba irin na yau wallahi. Ji fa har da gilas ka sanya fa yaya. Ya ji daɗin kalaman nata amma sai ya basar ya harare ta. Nur, kin raina ni ko? Da sauri ta ce, wallahi yaya a'a, ni dai na faɗa ne kawai saboda ka yi mana kyau. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Juya ya yi ya tafi ba tare da ya sake magana ba, amma fuskarsa tana ɗauke da murmushi. A fili ya furta, matsoraciya kawai. Ya ƙaraso wajen abokin nasa yana faɗin, ku mu je ko? Mai son Nur ɗin ya ce, gaskiya Mahmud, ni dai ƙanwar can taka kullum ƙara shiga raina take yi. Ya kamata ka yi wani abu. Ya Mahmud ya ɗan taɓe baki. Ku kuma kuna bani haushi wallahi. Ku rasa da wa za ku yi soyayya sai da yara ƙanana. Har nawa Nur take da za a yi wani ce ana son ta? Don Allah ka bar wannan zancen. Don yaran nan dama sun iya raini.
Bare an ce ana son su sai abin da kuma aka gani. Mujahid ya yi dariya, Mahmud kana bani mamaki, har yanzu na gaza gane ka, kai wallahi wani irin mutum ne wallahi, ka cika son girma. Me abin raini don ka auri yarinya ƙarama? Ai irinsu ma aka fi so a aura saboda za ka fi more sadakinka. Ya Mahmud ya ɗan yi tsaki, ai dama duk jirgi ɗaya ne ya ɗebo ka da kai da Kamal ɗin. Ni kun ga idan za ku raka ni ku zo ku raka ni, kuna ɓata min lokaci. Idan kuma ba za ku raka ni ba kun tsaya kuna cika ni da wani surutu na banza. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Saddam ya ce lallai ka nuna mana ka ƙagu. To guy, a dai yi a hankali a wajen harka, kar a je a yi gaggawa a yi mana ɓarna. Duka ya Mahmud ya kai masa yana faɗin kai dai ɗan iska ne wallahi Saddam. Saddam ya kauce yana dariya. Babu wani iskanci Alaramma, gaskiya na faɗa ko ‘yan uwa. Su ma sauran dariya suka yi sosai. Kasim ya ce kun san dai tuzuru idan ya samu dama sai a hankali. Ya Mahmud ya yi gaba yana dariya. Ku dai ku bari ‘yan iska kawai. Ni ba ɗan iska ba ne, kuma ga su Nur can zaune suna jin duk iskancin da kuke yi. Mota suka shishiga suna dariya suka tafi raka Yaya Mahmud gidansa. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata sai a saurari.